Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Assalamu alaikum abokan hira, barkanmu da warhaka. To kamar dai da kuka sani, sallah babba tana ta karatowa, kuma ga waɗanda Allah ya bawa dama za su yi layya, za su soya nama. Shin ‘yar uwa, kin tanadi spices ɗinki wanda zaki soya naman ki, ko kina nan zaki soya naman ƙandas a dinga ci kamar ana cin magani? Muna da spices masu ɗanɗanon daɗi da ƙamshi waɗanda za su ƙawata miki naman ki kuma su sa ya ɗanɗano mai daɗi. Bugu da ƙari kuma muna da yajin tafarnuwa wanda bayan kin gama soya naman ki zaki iya barbaɗa a kai. Sannan kuma ya kika gani idan kika haɗa shi da daddaɗan shayinmu mai kayan ƙamshi? Habawa, ai ranar mai gida sallah biyu zai yi. Ga ta farin cikin ranar Arfa, ga kuma ta ɗanɗanon nama mai daɗi, ga kuma shayinsa da daɗa mai rai da lafiya. Ku garzayo ku zo ku sai kayan spices ɗinmu da kuma kayan shayinmu masu daɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 25. Babansu, daɗina da kai kana da zolaya. Cikin rashin fahimta da mamaki Bafa yake kallonta. Me na faɗa na zolaya kuma? An taɓa saka wasa a maganar rashin lafiya ne? Ya ƙarasa yana jin kamar Jamila na neman ɓata masa rai. Ai shi sa ka bani dariya da dan ka ce in shirya mu tafi asibiti. Babansa, kai da kai aikin ma shago zaka wuce, balle kuma ni da nake gefe. Wani kallo ya mata. Ba fa wasa nake miki ba. Ita ma kallon shi take. Ikon Allah, ta faɗi kafin ta girgiza masa kai. Ka kira wani dai ya raka ta, ba ni ba. Gaskiya in na ce maka zan ɗaukar kaina wannan wahala, ƙarya zan maka. Dan ta ga alama gara ta fito masa a mutum. Cike da mamaki yake kallonta. Raka ta asibitin ne wahala, Jamila? Ta kuwa ɗaga masa kai. Ka yi haƙuri, gaskiya ta na faɗa maka. Sanda ne nawa cikin in kana da dama muke zuwa tare, amma a Yasmin ita take raka ni in babu kai. Ita ma ba za ta rasa wani a gidansa da zai iya mata hakan ba, ko kai ku je tare. Da gaske rai Jamila take son ɓata mishi kuma ta yi nasara. Wai ke wani irin kishi ne da ke haka, Jamila? Ni fa mamakin ki nake yi. Yanzu yarinyar ba ta da lafiya, ba ke bace kusa da ita fiye da ƴan uwan nata? Yanzu idan ke ko ita wani ya mutu, kafin a sanar da ƴan gidan naku, ai ku za a fara sanarwa. Ta jinjina kai. Allah ya sa mu cika da imani baki ɗayan mu. Amin. Amma ka yi haƙuri, gaskiya ba za ni ba. Na roƙe ka kar ka ƙara tursa samun zumunci da matarka. Ka bar kowa ya zaman ka. Kallanta Bafa yake yana ta buɗe baki amma ya rasa abin da zai ce. Da kyar iya furta, "Na gode ƙwarai, Jamila." Dan baya jin zai manta da wannan abin da ta yi masa. Da ya fice ya koma wajen Aziza sai kawai ce mata, "Akwai wanda zaki iya kira ya raka ki asibiti?" Ta ɗaga masa kai. Ya sa hannu a aljihu ya ƙirgo 10,000 ya bata. "Dan Allah koya ake ciki kira ni, ana jira na a shago ne. In na je ɗin ba zan jima ba, sai in same ku a asibitin." Ta karɓi kuɗin tana yi masa godiya, dan ta kasa ɓoye fara'arta. Ashe akwai inda Bafa zai ɓamɓaru? Haka shi ma ya fita yana jera mata sannu. Bai amsa addu'a da Jamila ta yi masa ba da zai fita, dan tana kicin lokacin. Aishi ta gama bashi mamaki yau ɗin nan. Ita kuwa Aziza da ta ƙirga kuɗin, sai ta tashi ta shirya. Dan cefane da nama ma ɗanyu ta ɗauka ta samu leda ta zuba. Ta sako tana wani lankwasa ta wuce Jamila da ke ta hidimata ba tare da ta ce mata kanzil ba, ta buɗe gate ɗin ta fice. Ita ma Jamila sai ta kama kanta. Tun da da ta yi niyyar mata sannu da jiki, amma ganin yanayin fuskarta sai ta share. Su je can su ƙarata ita da Baffan. Amma haka kawai ba za ta fara abin da ta san cewa ba za ta iya kai ƙarshen shi ba. Gara ma ya sani. Shi da ya cikin ma shago ya tafi, bai tsaya ya kai ta asibiti ba. Ita wa ma ya ake ta kai kishiya asibiti. Haka kawai ana zaune lafiya. Aziza kan Allah ne ya taimake ta, tana fita ta samu a daidaita, ta yi gidansu. Ta ci sa'a momi tana nan, dan aikin yamma gare ta. Cikin fara'a ta tarbe ta suna gaisawa. Ga nama da cefane nan, momi. Sannan ta kora mata bayanin yadda suka yi da Baffa. Alhamdulillah, masha Allah, ciki ne da ke ashe. Aziza ta yi dariya tana girgiza kai. Babu wani ciki fa, momi. Sai momin ta ɗan haɗe rai. Ke kin san ba a ƙarya ciki fa. Sakara ina ce ke? Abin da dole ya girma ya nuna kanshi? Dariya Aziza ta sake yi. Kin san yadda nake period ai, momi. Kwana biyun farko sai kawai in ce ya zube. A ranta kuma tana rai idan ta samu cikin kafin lokacin kuma shi kenan. Yanzu dai momi ta gamsu da bayaninta don tare suka tsara duk yadda za su yi.
Da yadda za ta dinga karɓar kuɗi a wajen Baffa. Wajen 12 saura ya kira ta a waya, sai Momi ta ɗauka. Yana jin ita ce ya gaishe ta da alamun kunya a muryarsa. Momi, an saka ki aiki da safe, a yi haƙuri don Allah. Kuna wani asibitin ne sai in ƙara so? Momi ta yi saurin cewa, kai da kake wajen neman abinci? Ai kar ka damu kawai. Mu ma mun kusa gamawa, ta shiga wajen ɗibar jini ne, waya tana hannuna. Da sauri ya ce, ɗibar jini? Amma dai ba wata matsala ba ce babba ko Momi? Ta yi murmushi kamar yana ganin ta. A'a haba, ai normal abubuwa ne da ake yi wa masu lalura irin nata. Yanzu da ta fito za mu wuce wajen scanning. Duk ya tuna wannan kam, tunda Jamila kan ce masa an bata scanning ko an yi mata idan tana da ciki. Abin da yawa, bari sai in ƙara tura mata kuɗi. Da sauri Momi ta ce, ya kamata, dan na hannunmu duk sun ƙare tun ɗazu. Ga abubuwan da za a yi da yawa. Aziza ta ɗan ware wa Momi ido, don ita babban matsala ta ji an ambaci kuɗi. Yanzu sai ta rikice ta fara ‘yan ɓare-ɓare. Ita kuwa ba ta son Momi ta bada kanta a wajen Baffa. Zan ci ubanki. Momi ta faɗi a hankali tana zarewa Aziza ido. Kafin suka yi sallama da Baffa akan cewa zai tura kuɗin. Kuma za ta wuce gida da Azizar, in ya so sai ya zo ya ɗauke ta da daddare don ta samu ta huta. Sannan ta rufe Aziza da faɗa. Sakare, ina so in amsa miki abin kirki kina wani shirme? Kar ki mai da hankali dai ki tara abin da za ki tara, ki tsaya nan. 10,000 ya ƙara tura mata, ta yi masa text tana godiya kafin suka koma chat. Wani abu da suka kwana biyu basi ba, da in ta masa magana ma baya ko buɗiya balle ya amsa ta. Yana ta murna yana ce mata za ta zama momi. Sai ta yi murmushi, magana ta yi mata daɗi. Tana son yara, tana fatan in babu cikin gaske a jikinta to ta samu nan kurkusa. Hannu ta sa ta share hawayenta, zuciyarta sai zafi take. Sati na uku kenan da ta kasa gane kan Baffa, kullum cikin faɗa suke. In ta yi magana sai ce, ni fa wani abin idan aka ce min zaki wallahi ƙaryata zan yi. Jiya ma haka ya ce mata Aziza na da ƙoƙari. Ba ta dai tanka masa ba. Tun bayan Aziza ta tafi ne, ta sauko musu yadda ta tsiri wai rage dare. Sai jan Jamila take yi da hira tana amsa ta da e ko a'a ko kuma um, saboda gaba ɗaya ma bata cikin sukunin zuciya. Sai ta tashi, Baffa ya bi bayanta, dan bata ma san sanda ya shigo ba. Yana fita ta yi ɗakinta. Ta ranar da ta ƙira ka Aziza asibiti dama ya canza mata. Sai ta ɗauka fashin kwana biyu ne zai gaji ya sako, amma sai abin yake ta gaba. Kuma tun washe gari kafin ya fita Aziza za ta sako idan ba ranar girkinta ba ne, ta zo ta yi masa zaune a falo, ko ta kwanta tana faɗin bana jin daɗin komai Habibi, duniyan ma ba ta min daɗi. Shi ko ya biye mata yana ta mata sannu. Idan kuma ranar girkinta ne, to tare da Baffan suke sakowa tana ta faman gaishe da Jamila da fara'a a fuskarta. Yana tafiya kuma za ta fice. Yau kwana 4 suka yi faɗa irin wanda ba su taɓa yi ba ita da Baffan. Yara suke ta roƙonta ta yi musu waina fulawa, ba ta ma da fulawa sai da ta bayar aka siyo. Da ta soya musu suka ci, tana ta sauri ta shirya su su wuce makaranta sannan ita ta zo ta soya tata. Sai da ta ƙara albasa da koren tattasai tukuna ta fara soyawa. Da ya guda biyu ta kasa haƙuri, sai ta kashe gas ɗin ta barbaɗa yaji tana ci. Ta kusan cinyewa Baffa ya sako da yake yana ɓangaren Aziza ne. Mamin yara, ya faɗi yana mata murmushi. Sai ta tsinci kanta da mayar masa, don kwana biyu in dai ta ga fara'a shi to yara yayi wa, ba ita ba. Na'am, ina kwana? Ta faɗi cikin sanyin murya. Ta ji shigar shi da asuba, tana karatun Ƙur'ani, sai kawai ya rufe mata ƙofar ya juya. Lafiya ƙalau, sai ke kaɗai? Ina Nana? Ya tambaya. Ta yi bacci. Ya jinjina kai yana ƙarasa har ƙofar kicin ɗin. Me ake ta ci haka? Ta nuna masa plate ɗin. Wai na fulawa ce. Na kasa haƙuri da na soya guda biyu shine na tsaya ina ci. Ya yi dariya. Dama sai da Aziza ta ce min tunda ta tashi take jin ƙamshin waina fulawa. Har da hawayenta wai ta take so ta ci. Kuma in ta soya ba za ta iya ci ba. Na ce ni ban ji ba. Jamila ta jinjina kai, dan tana tana lokutan da take da ciki da kuma irin wannan laulayi mai wahalar sha'ani. Sai ta ji ta bata tausayi. Bari idan na soya sai na kai mata. Allah ya raba lafiya. Ya amsa yana mata murmushin jin daɗi. Sai ya ce bari in watsa ruwa to kafin ki soya. Sai da ɗan ƙara fulawa tukuna ta yi daidai da cikinsu. Guda shida ta soya mata, ta saka mata yaji a gefe, ta rufe da wani plate ɗin. Sannan ta ci gaba da soya tata. Ba ta ƙarasa ba ta kashe gas ɗin. Baffa ya sauko ya karɓa ya kai wa Aziza yana mata sannu da aiki. Ita kuma ta ɗauka ta shiga ɗakinta. Ya zo fita har ya janyo mashin ɗinsa ya ji ana kiran shi.
Sai ya duba ya ga Aziza ce, sai ya bar mashin ɗin ya koma ya ji lafiya. Ya same ta zaune da plate ɗin waina fulawa a hannunta, saura guda ɗaya ma, ga idanunta sun kaɗa, sannan har lokacin hawaye take. Da ta ji shigowarsa sai ta yi sauri ta fara goge fuskarta. So nake in ce maka kar ka manta da lemon zaƙin, ka bayar a kawo min don Allah. Kallon ta yi, menene ya faru? Ya tambaya. Bala'in tausayinta yake ji a kwanakin nan. Ya ga ta yi masa firgai-firgai, ta yi wani irin haske, da yake fara ce sosai, kuma kwalliyar da take yanzu duk babu. Ko ta saka kaya to haka zai ganta firgai-firgai, leɓanta a bushe. Idanuwan nan da ta saba sa kwalli ko zai ko zai da su. Cikin ba ƙaramin wajiga ta yake yi ba. Me wai, kin san bana son irin wannan ko? Ya sake faɗi bayan ta girgiza masa kai. Ba komai, ta faɗi cikin karyewar murya. Sai ya zauna gefenta. Don Allah ki min magana, bana son irin haka. Kina da wanda zaki faɗa damuwarki ne? Sai kawai ta fashe da kuka. Yana kallon ta mai isarta. Kafin cikin dashewar murya ta ce dole kai wa maman Asad ta bani waina fulawa nan ko? Da mamaki ya girgiza mata kai. Dole kuma, na faɗa mata kina jin ƙamshinta ne, sai ta ce bara ta soya miki. Ta matso ƙwalla tana sake gogewa da ɗaya hannun.
To me na yi mata? Kamar dai bata sanya pregnancy cravings yake ba? In ba za ta bani ba ai sai ta riƙe abinta. Me yasa za ta zumbuɗa min turare a ciki?
Da maɗaukakin mamaki Baffa ya ce wani irin turare kuma? Sai ta miƙa masa plate ɗin, ya shinshina. Tabbas turare ne, irin mai ƙarfin nan ma, don har sai da ya ji kanshi ya sara. Ya ajiye yana kallonta. Ta sake gutsuro wata, sai ya fusge yana faɗin ke, ba ki da hankali ne? Sai kin wa kanki illa?
Da turaren kike ta ci dama?
Ya faɗa cikin ɓacin rai.
Ya zan yi tunda ina so? Ka san.
Bata ƙarasa ba ta fara yunƙurin amai. Nan ta kwanta tana mai da numfashi. In ta yi wani yunƙurin sai Baffa ya ji har cikin ransa. Ga wani irin ɓacin rai da yake taso masa.
Habibi, ciki na juyawa yake.
Cikin faɗa ce,
To ba dole ya juya ba Aziza. Wannan ai hauka kika yi. Ki tashi mu je asibiti.
Ta girgiza kai.
Akwai maganin da suka bani. Na ruwa ɗin nan wancan karin da muka je da Adda Jalila. Zan sha, in bai lafa min ba zan kira ka. Ka kai ni ɗaki in kwanta.
Haka ta shararrabe masa, da kyar ya ɗaga ta, sai da ƙugunsa ya amsa, ya kai ta ɗaki yana ta jera mata sannu. Wallahi Jamila ta bani mamaki. Ya faɗa yana ɗora da wai duka wai na fulawa haka take ko dai ta kasance kawai. Da sauri ta ce duka
haka suke fa. Ni ban ce kai mata magana ba. Kar a zo a ce na haɗa ka da matarka kuna zaman lafiya. Dan Allah Habibi kar kai mata magana. Ka bar ta da halinta. Ciki ne dai ai ta san yadda yake tunda ta yi ba so ɗaya ba.
Ya jinjina kai cikin ɓacin rai. Gaskiya ba zan iya ba. Ba na son irin wannan abin. Zuciyarta ta yi mata wani irin kiɗan daɗi. Ai ta gano shi ne, ta ga yana son cikin da har fiti ta siya a ɓoye ta gwada ta gabata da shi. Tana sane take jin Jamila da hira a gaban Baffa, tunda da ta sauka Jamila ba ta mata fara'a, kuma ba ta biyo hirar tata, kamar a gundura take.
Habibi, Maman Asar har yanzu bata karɓe ni a matsayin abokiyar zamanta ba. Ba ta son mai zumunci sam. Ni kuma ina sha'awar yaran mu su taso su ga kanmu a haɗe. Zai ƙarfafa musu zumuncinsu. Babu abin da nake tsoro irin ‘'yan ubanci. Ban taso cikin shi ba, amma ina gani daga nesa. Ba na son ya faru da yaranmu.
Famfo take masa, kuma ganin yadda yake hawa yana mata daɗi. Da har cayi mata ke ma ki dinga zaman ki a ɓangaren ki mana. Dole sai kin je wajenta? Ran da ta ce masa ko gaisuwar ta Jamila bata amsa ba.
Ayya Habibi, zaman ne ba na jin daɗin shi. Kaga ba na jin daɗi. Koya idan ina ganin motsin mutum sai in ji daɗi. Tunda kaga ‘'yan NEPA kwanakin nan wulaƙanci suke ji, sai mu wuni ba mu da ita balle ko kallo na ɗanyi.
Sosai ya nuna tausayinta.
Kuma idan ina kau da kai wata rana za ta iya ajiye kishi a gefe mu zauna yadda nake mana fata. Kai dai ka dinga mana addu'a. Ka ga fa kafarta bata taɓa takowa saman nan ba. Jiya har kin sauka ne in gaishe ta yadda na saba. Ina tunanin ko in ta ji shiru za ta zo ta duba ni ta ga lafiyata. Amma shiru, sai da ni na sauka da na ji dawowar yara.
Ire-iren waɗannan maganganun take yawan faɗa masa. Shi kuma yana kula da Jamila da yadda take haɗa gidan sama da ta ƙasa idan ta ga Aziza. Har mamakin rashin zuciya irin na Aziza yake. Sai kaga tana ta shige wa Jamila, ita kuma tana yankwana ta. Ita ake yi wa, amma shi yake ji mata haushi. Amma na ranan kan ya wuce duk zaton shi. Turare a abinci? Kuma ta san tana da ƙaramin ciki?
Duk yadda ya so ya danne bayan ya sauka sai ya kasa. Sai da ya shiga ɗakin Jamila ya ce mata, gaskiya Jamila, kar ki ƙara min irin haka. In kin san ba za ki bata abu ba, gara kawai ki faɗa min. Ya za a ki zuba turare a abin da mutum zai ci? Da farko sai magana ta ɗaure mata kai, kafin ta fahimci abin da ya faru. Wata dariya ta kai ce tana ɗora da ikon Allah. Kai jama'a. Dariya ta kula da Baffa matuƙa. To ni akan me zan zuba mata turare babansu? Idan ba zan bata ba ai bana tsoronta. Ta so ta danne zuciyarta, sai ta kasa, ta biye masa suka yi faɗa sosai, yana faɗa tana mayarwa. Ai ba ta da zuciya ne, shi yasa kike wulaƙanta ta tana ƙara nace miki, cewar Baffan. To ka gaya mata ta yi zuciyar mana, ko ka ara mata taka, sai ku tattara ku fita harkata gaba ɗaya. Ko ni ma zan samu salama a zuciyata. Haka ya share ta, ita ma kuma ta share shi. Cikin wannan faɗan suke har yau. Abin yana ci mata zuciya, ko ganin Aziza ba ta sanyi. Shi yasa ma washe gari a gaban shi da ta gaishe ta, bata ko kalli inda take ba, daga ita har Baffan. Ta ci gaba da sabgar gabanta. Wani abu da yawa Aziza daɗi matuƙa, don ta tabbatar Baffa ya yi mata magana. Kuma da ya fita ba ƙaramin danne zuciyarta ta yi ba, da bata yi wa Azizan wankin babban bargo ba. Don ita a duniya ta tsani munafiki. Ba ta son munafunci ko kaɗan. Aziza kuma ta ga babban munafuka ce, kuma neman ta take da shari, gara ta ƙara janye jikinta. Gashi abin sai ci mata rai yake, ta kuma kasa gaya wa kowa. Ada Yasmin sai da ta ce mata, ke rame Jamila, ko dai ciki gare ki? Ta yi dariya, zazzaɓin dare na ɗanyi kwana 2, amma ban da wani ciki a da, period ma nake yanzu haka. A haɗuwar da suka yi las, da haka kawai take jin ba ta son yin magana. To ta ce me? Kishiya na haɗa mata munafunci a wajen miji, shi kuma ya hau ya zauna. Ai za ta zuba masa da mutunci ne kawai. Bale a da, tana iya faɗar wata magana da za ta zo ta yi wa Jamila zafi. Ko mun lalacewa ita ke zaune da Baffa, kuma tana son shi. Duk da a halin yanzu wannan soyayya ta dishe mata, amma dai ba za ta so mutuncin shi ya zube a idanun Addar ba. Dama ba wani yin Baffan take yi ba can. Yau ta kama Asabar kuma girkin Jamila ne. Ta tashi tana marmarin kunun gyaɗa da ƙosai. Tun dare ta gyara wakenta, da yake wajen markaɗen babu nisa. Arif ta ba ta ce riƙe bokitin sosai. Ta tsaya a nan ƙofar gida tana kallon shi har sai da ya je gidan. Ta kuma jira shi ya fito. Tana kicin tana ta hidimarta ita kaɗai, da Nana tana ɗan rikici, sai da ta sa ta zubar da mai. Sai ta ce su zo su ɗauke ta, ko mun kukan da za ta yi kar su bari ta fito. Da yake tana son kallo, da aka kawo ta sai ma ta yi zamanta. Shigar ta ɗakin biyu tana kallon Baffa da yake latsa waya ya haɗe gidan sama da ta ƙasa. Ta ɗauki wayarta ta fito ita ma. Kunun gyaɗa ta fara yi ta juya a flax tukunna ta fara soya ƙosan. Tana yi tana cin kayanta, dan ta san in ta bari sai ta gama to zai fita a kanta, ba za ta ci da kyau ba. Da ta gama ta haɗa flax ɗin ƙosan, farantan da za ta zuba da kofuna a wani babban tire. Sai ta ɗauki flax ɗin da ɗaya hannunta tana addu'a Allah ya sa kar ta yi ɓari. Ta juya kenan ta ga Aziza a bayanta sai da ta ja la haula wala quwwata illa billah. Da ƙarfi saboda ta ji tsoro. Ita kuma Aziza tun da safe take jin alamar period dan har jini jini ta gani. Sai ta buɗe fridge. Bayan ta ci indomie ta ɗauki coke ta shanye dan ta san yadda coke ɗin take saka ta zubar jini. Tana jin alamar tunkuɗowar shi kowane lokaci dan mara ta sai karta take. Shi yasa ma ta fito da niyyar za ta zauna ta ɓata Jamila kujera, ko banza sai ta saka ta wankin da bata shirya ba. Shi kuma Baffa ta rikita shi. Har momi ta kira ta ce ta zama cikin shiri, don kowane lokaci za ta iya kiranta. In ta ji shiru, to ita ta dinga kira. Dan sun yi dirin tsiya zamana cewa momi ta riga su isa asibiti, ko su haɗe a hanya, ko ta zo gidan a tafi da ita. Kawon taya ki ɗauka, Aziza ta faɗi tana mata wani murmushin da Jamila ta ji bai zauna mata ba. Bar shi kawai, na gode, ta ce a ɗarare. Haka kawai gabanta yake faɗuwa yau da ganin Aziza. Tana jan kamar wani abu na shirin faruwa. Gashi ta babbake ƙofar kicin ɗin. Ki matsa in wuce, ta faɗi cikin dakewar murya. Wai Maman Asad, mene miki ne haka? Ki kawo in taya ki ɗauka mana. Ba ɗaki za ki je ba? Ko ba kya so in taimaka miki? Lokacin ne kuma ta jiyo muryar Baffa da yake salati daga ɗakin, saboda su Arif na kallo shi yana danna waya. Ta taka falon kujera ta hau. Sai ganin ta yi akan hannun kujera a tsaye. Jin hakan wani abu ya ɗarsa a zuciya Aziza, dan ta ji zubowar jini har yana shirin bin kafafunta. Habibi! Ta kwala kira da wata irin murya kamar tana neman taimako. Idanuwanta akan Jamila tana ɗora da bari in kira shi ya fito ya mana sulhu. Jamila ta yi niyyar raba Azizan ta wuce don hannunta ya sage.
Sai kamar an tura ta ta yi gaba kamar za ta faɗi. Da yake Azizan na gab da ita, sai ta ɗan bangaje ta, ta koyi baya-baya, daidai fitowar Baffa da yake faɗin lafiya. Dan kiran da yanayin yadda aka kira shi ɗin ya faɗar masa da gaba ba ɗan kaɗan ba. Sai Aziza ta ƙarasa yin warwar tana kuma sakin wata wahalalliyar ƙara. Baffa ya kalle ta, ya kalli Jamila, dan abin da idonsa ya gani ture ta Jamila ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikina, wayyo Allah cikina.
Aziza take faɗi tana murƙusu su. Magana ta da Baffa hayyacinsa yana ƙara sowa a hanzarce, ya kama Azizan da ke wani irin gunji, tana wani juyi idanuwanta kamar mai shirin shiɗewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa ne? Me ya faru? Jamila ture ta kika yi?
Jamila ma mamaki ne hana ta ko motsi. Shi da Azizan take kallo.
Aziza!
Ya kira ta yana jijjiga ta. Ta yi lu da ido ta buɗe shi akan Baffa.
Ciki na Habibi, wani abu na zubo min.
Ta yi magana tana miƙa hannu ta shafo bayanta. Dan motsin da ta yi da faɗuwa da ta ya sa jinin zubowa sosai. Ganin shi kuma ba ƙaramin ɗaga Baffa hankali yayi ba.
Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciki na bebi na, ciki na Habibi. Maman Asad, mene miki?
Ta ƙarasa cikin kuka. Baffa ya sake kallonta.
Ka kira mun momi don Allah, ka kira mun momi kar ciki na ya zube Habibi, ka kira ta.
Aziza take faɗi cikin kuka. Har lokacin Jamila ta kasa motsi, saboda ta kasa gane abin da yake faruwa ma gaba ɗaya. A hasale kuma da karyewar zuciya Baffa yake kallonta.
Wallahi idan cikin nan ya zube ba zan yafe miki ba Jamila.
Ihun da Aziza ta sake tana murginowa daga jikinsa tana wani irin ƙaƙƙafewa, ya sa ya ƙara riƙo ta ya kalli Jamila. Wani irin kallo da ya dawo da ita hayyacinta. A hankali kuma ta ajiye abubuwan da ke hannunta a ƙasa, maƙoshinta take jin ya bushe. Ban ture ta ba, ta iya faɗi tana girgiza masa kai. Ya sake riƙo Aziza yana jijjiga ta ganin yadda ta sassan ƙame kamar ba ta numfashi. Zuciyar shi ke bugawa. Wani irin yanayi yake ji da ba zai iya misaltawa ba. Jamila fa, dama Jamila za ta iya irin wannan abun? Ya ɗago ya kalle ta.
Ba ta motsi Jamila. Kin kashe musu yarinya ko?
Sai ta kasa magana, jikinta sai rawa yake. Lokaci ɗaya ta fara tunanin ko dai da gaske Aziza take yi. Ta san bata ture ta ba, amma dai ta faɗi, kuma ga jini na yana zuba. Bata ture ta ba, amma idan har jinin ne da gaske, to Allah ne kaɗai zai fitar da ita daga wannan mugun ƙullin da ta yi mata.
Ki zo ki wuce gidanku kafin na yi abin da dukkan mu za mu da na sani.
Baffa ya faɗi cikin wata ƙaramar murya. Har lokacin zuciyar shi buga take cikin taraddadi kala-kala. Kai ka kai ka kai ka kai turƙa shi. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.